Sarkin Maskawa, Allah ya ƙara lafiya da shi kan magabata, babban limamin mu Said Malam Muhammadu Awal, babban halifan mu na babban zawiyar mu Said Malam Mukhtar mai diwani, Allah ƙara lafiya, shugaban majama'u jajirtacce mai ƙoƙari, Allah dai ya tsawaita kwana, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Asirin sha'irai tare da abokan tafiya, ‘yan uwana zakirai, dan ni zakir ne. Da za a yi kawai dai gaskiya ni godiya zan yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddarta cikin gajeren lokaci aka sanya wannan zikiri, kuma gashi ya tabbata, ya yiwu kowane irin yiwuwa duk yadda ake buƙata an samu. Gaskiya ba abin da ya fi wannan daɗi da farin ciki farin gaske. Kuma kamar yadda mai girma sarki ya faɗi, an yi shuka idan makarwa, wannan roƙo ta tafi, ta tafi, ta isa, ta zauna. Don yanzu muna tare da Nafsu yana Sufi Media. Insha Allah ka tafi Sufi Media za ka samu wannan zikiri. In ka tafi sauran abubuwa, zikiri zai kai yadda duk ba kwa tsammani. So da duk account ɗinmu yana tafiya ƙwarar gaske fiye da yadda kuke tsammani. Za a samu wannan zikiri a gurare daban-daban. Don haka duk wannan roƙo ya tabbata. Babban abin da nake roƙon kawai, Allah ya taimaki sarki, an karɓi roƙon, amma ban sani ba ko mutanen Maskawa sun karɓi zikiri. So alhamdulillah, kuma gaskiya an karɓa. Yadda aka sa zikirin a gajeren lokaci kuma ya ba da fa'ida, ai ya nuna garin masu zikirin. So da haka muna fatan duk wanda ya halarci wannan guri, Allah ya haɗa mu a halara ta Maulana Rasulullah. Dama ni ba zan yi maganganu da yawa ba saboda lokacin sallah ya. Abinda nake cewa zan dora ni ba ya mana magana ƙwarai da yawa. Mutane sukan ba dariƙa kariya, ba su san a taɓa ta, ba su san a mata maganganun da ba daidai ba, sai a yi ta rigima da su, amma sai ka ko karanta wazifan ba su. Ai babu asara ga kaza bayan ta kwana akan dami ba ta sani ba, kuma gari ya waye tana ganin dawa kuma ta tafi masussuka tana tone-tone. Daga ya tashi na farko dai mun san kuskure ne, ba ta san dami ne ta kwana a kai ba. To amma da gari yawa idan ke ga lalle tsaba ne, me ya sa kuma za ki tsalle ki je musu suka kina tone-tonen ga tsaba ki kwana a kai? Babu abu mafi hasara ga mutumin da ya yarda cewa lallai zikiri shine mafificin abu, lallai istighfari lallai abu ne mai kau da zunubai, lallai lallai babu ibada kamar salatin Annabi Muhammad. Duk mun yarda da wannan. Lallai mun yarda ba mai tunkuɗe mu akan ba wani lafazi da ya kai la ilaha illallah. A farar ma qultu da wannan biyu min ba'di mene la ilaha illallah. Duk mun yarda da waɗannan abubuwa guda uku, amma kuma mu zama ba za mu shiga cikin masu yi ba, kaga zai zama akwai asara. Ran da aka wayi gari kana ta tara zunubi babu istighfari, ai ya zama kamar misalin da na yi a makabarta ran nan. Ka ɗaura kaya da ka jinjina ka ji ba zai ɗauku ba, wai kuma sai ka je ka karo. Duk wanda ya ɗaura ice zai ɗauka, ya yunkure ya ji ya ƙi ɗaukuwa, me ya kamata yi? Ya rage. To kai kuma sai ka je ka karo, ka ja kafan wando ka ce bari in gani kila yanzu zai ɗauku. To ina ɗazu ma bai ɗauku balle yanzu. Me zunubi bai yi istighfari ba, to ina kuma zai sami yafiyar Allah? Da istighfari ne za ka samu Allah ya yafe maka dukkan zunubanka. Wallahi yan uwa, babu wato hasara irin ka ki shiga ɗariƙa. Ni ban ga wani abu a ɗariƙa ba. Ɗan kasuwa zai yi ɗariƙa shi, ɗan boko zai yi ɗariƙa shi, kowa zai yi ɗariƙa shi. Ɗariƙar nan an mata tsare-tsare. Kana jirgin sama ma za ka yi. So nawa muna jirgin sama za a yi da'ira a ita wazifa. Mun tashi kafin a sauka an yi wazifa, lokacin zikirin juma'a ci, lokacin zikirin juma'a yi. Wallahi mun yi ba zai kirgu ba. So nawa ko kana jirgin sama za ka yi, ko.
Ko kana menene ma za ka ga wani ya zo ya karɓi dariƙa sai ya ce rabu da su, zan ci ubansu ne, ko kuma za a ci uban shi ba. Wai ai tun da dama an ce an karanta ana mota za a waɗin an karanta jawara, to ba su ni zan shiga sai ana tafiya a mota karanta. To shi an waɗin zai je ina? Ajiwawa. To kuma bai san cewa shi ai ya shiga da wata niyya ne ba, bai san mu mun fi shi ba. Ai mun riga mun karanta innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. So da haka duk waɗannan abubuwa, don Allah duk mutumin da yake son ya rabu zunubi da zunubi, don Allah ya yi istighfari. Duk mutumin da yake son ya samu kusanci da Allah, ya zama kusa da manzo Allah, don Allah ya yi salatin Annabi Muhammad. Duk mutumin da yake so ya je alƙiyama da kalma guda ɗaya ya shiga aljanna da wuri, to ya riƙe la ilaha illallah. Akwai bawan Allah da aka yi masa hisabi an gama, wuta kawai zai wuta, ya ta kuka, to shi na zai sa kai shi bala aiki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuka me kake? Ce wuta zan je, duk ayyuka na bawan na ɗauka. Ya ce akwai abu guda ɗaya da kamata kai, wata la ilaha illallah guda ɗaya Allah ya karɓa, ya kiyaye ta kuma ya aje maka, ni na san da ita. Dan bayan la ilaha illallah da sunana ka faɗa khalisan mukhlisan, kuma Allah ya karɓa. Saboda ka yanzu ga ta takarda ɗaya, takardun shi wajen guda 1000 duk babu na kirki, amma da aka zo da la ilaha illallah guda ɗaya sai aka sai aljanna. Wallahi tallahi, kamar yadda Halima ya faɗa, da za ka zo zunubi, na rantse da girman Allah, a cika masallacin nan da zunubi a cancake, a cika maskawa a dankare, a cika Lere Local Government a bankare, a cika Kaduna State a tokare, a cika Najeriya a faifaye, a cika duniya a watsar. Illa ila zunubi ne ka ɗauka, wallahi la ilaha illallah guda ɗaya sai ta narke zunuban ka tafi aljanna. Akwai aikin da ya kai wannan? Ba aikin da ya kai wannan. Ba sara irin rashin la ilaha illallah. Wallahi bawan da Allah ya turo shi duniya ya amfani mutane bayan manzo Allah kamar Shehu Tijjani babu. Wallahi babu. Shehu Tijjani alhairi abin da ya zo mana gashi kaɗan, amma ni'imomi da alhairan da ke ciki suna da yawa. Ka tunkule bayan manzon Allah, kila na ce bayan manzon Allah ce kaji, to sai na Abubakar ba, to sai kuma mu haɗa Shehu Tijjani da sayyidina Abubakar, in ba kai wawa ba. Sayyidina Umar ba, sayyidina kaji shi bayan manzon Allah babu kamar Shehu Tijjani, wallahi babu. To sayyidina Abubakar, kai mahaukaci, kai kake haɗa sayyidina Abubakar da Shehu Tijjani, mu ba ma gama. A mu muka ce Annabi Muhammad, to mu mun hada da Abubakar da Umar da Usman da sauran khulafa'ur rashidina, domin annabin ne ya ce bayan ni abin da na zo muku da shi lallai, sannan ku riƙe abin da sahabbai na khulafa'ur rashidin da suka zo da shi. Saboda haka mun muka yi maganar manzon Allah, a shi kenan mun hada da Abubakar, Umar, Usman da duk wani mutumin kirki cikin sahabbai. Saboda haka mu ba Muhammad da mun ce Shehu, da mun ce Annabi Muhammad sai mu ce Shehu mutum da mun ce Shehu mutum jani sai mu ce dan aikensa, dan sakonsa mai isarwa duniya, Maulana Shehu Ibrahim. In ka dawo kana ce to wani ba, to wani ba, a'a, kai ne baka san yadda ake haɗa abubuwa su tafi yadda ya kamata ba. Akan haɗa waɗansu abubuwa cikin su zama abu ɗaya. Don Allah, Allah daban, annabi daban, ko ba haka ba ne? Ko annabi Allah ne? Ko Allah annabi ne? Allah daban, annabi daban. Amma na ce la ilaha illallah sai mai to ka raba su gani, raba su mu gani. Ka raba su kai ne za ka rabu da rahama. Kana raba su ka rabu da rahama. Saboda haka mu muka ce Annabi Muhammad, shi kenan sai mu kawo sauran. Saboda haka shi Tijjani ya kawo mana alkhairi, ya kawo mana istighfari, ya kawo mana salati, ya kawo mana la ilaha illallah. Kuma wannan abin da Shehu Tijjani ya zo da shi abun mamaki. Duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi, dan Allah in za ku tambaye mu ku yi mana kashe. Da Allah ka ce malam in za ka yi mana magana na ɗariƙa, don Allah kar ka fita alƙur'ani da hadisi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wani rantsuwa da ya wannan maganar ɗariƙa bai wuce alƙur'ani da hadisi, ba a zuwa littafin kowa. Alƙur'ani da hadisi ake gama maganar ɗariƙa kwata kwata, ba a fita da alƙur'ani da hadisi an gama maganar ɗariƙa. Bari ɗan taɓa, ba mu yi zikirin juma'a ba, ko ba mu yi da'ira mun yi zikiri ba? To shekar ya lisani daga gajeren littafi, kar ka je sauran littattafan. Shiga Za a ga inda wasu mutane suka zo suka tadda manzon Allah a ina? A masallaci. A ina? Fi halqatin fi masjid. Annabi ya yi halka da sahabbai a masallaci, suna ta zikiri, wasu mutane suka shigo. Da suka zo, ɗaya ra'a furjatan, da ya ga wata kafa sai ya shiga ya zauna, sai aka matsa masa. Ɗaya da ya ga sai ya tsallaka yana jin kunya, fastahaya fastahaya Allah an ya riƙa binari, sai ya zauna gefe ya ce ni ba zan tsallaka a da'irar nan ba. Ɗaya ko da ya ga zikiri yake yi sai ya tsaye. Duk ba gama hukuncin ba. Ɗaya ya ga halka ya shiga, ɗaya ya ji kunya ya tsallake, ɗaya ya ga yan zikiri ya gudu, ya kusure ya bar wajen yan zikiri. Sai falan ma da aka gama, in muna wazifa muna magana, in muna zikirin juma'a muna magana, shi ma annabi baya magana. Dan sai da aka ce yayin da aka gama, falan ma farga, yayin da annabi aka gama sai ya ce ala ukhbirukum bi salasati nafrin ladina ja'u, in ba ku labarin mutane uku nan mana. Kalu bala ya rasulullah, ci kan ya rasulullah, muna son mu ji labarin su. Da ɗaya zo ina ce ya rasulullah ra'a furjatan fada kada ya ga wani guri ne an rage a harkar zikiri sai ya shiga. To ya ce fa'awallahu fa'awahu Allah, ya je wajen Allah kuma Allah ya karɓe shi. Ya je wajen wa kuma ya me ya karɓe shi, kuma hadisi ne. Ina Allah, ina Allah? Ya je wajen Allah kuma Allah ya karɓe shi, kuma a masallaci, ba a sama ba, ba a sama ba nake cewa, ina ganin an fahimce, a ƙasa ne ya je, kuma aka ce ya ga ya fa'awa hullahu, Allah ya taro shi ya karɓe shi. Ɗayan kuma ba fastaya, ya ji kunyar tsallakawa, fastaya Allah an ya riƙa binari, shi ma Allah ya ji kunya ba zai kona shi, ya ji kunya Allah ba zai kona. Ɗayan fa arala, shi ya gudu. Ma na arala an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasita fa kadhalika al-yawma tunsa ka auta. Haka ya gana zikiri ya tsere, ba zai zauna tare da yan zikiri ba. Allah kuma ya ce shi kenan ayi gaba. Wannan ya shiga Allah ya karɓe shi, wannan ya ji kunya Allah ya ji kunya kona shi, wancan ya gudu Allah ya guje shi. Wannan abin da muke magana, wato littattafai da yawa sun zo da wannan hadisi, sun zo da wannan bayane-bayanan, ba a guri ɗaya ba ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan. Wannan na kawo misali ne mu lura da cewa zikirin juma'a ibada ne da yake karara cikin alkur'ani. A haɗu a yi, alkur'ani ya ce mu haɗu. Mu shiga mu halka a masallaci, duka annabi ne ya ce mu yi. Ayyukan nan duka ana karɓar su ne tsakanin alkur'ani da hadisin manzon Allah. So da haka duk maganar da za ka yi na zikiri, wazifa, lazumi, duk za a gama a alkur'ani. Da ka ce lazumi sai ka ce ko zakuru la bukuratan wa asila. Dama muna yi da safe da yamma ko? So da haka in ko zikiri ne da ake a shaƙa, don ka san wani lokaci in zakirai suka balle ko wajen zikiri sai ko riƙa musu haka birki birki ko in kuka masu gurin sai rikici, tunda su ban san ma inda suke ba, san ya aka yi ba, sun tafi zuwa ga Allah. Haka manzo Allah ya fito a cikin garin Madina yana ta tafiya, yana la ilaha illallah, la ilaha, yana ta tafiya. Sayyidina Ali na gyara masa a baya, yana hasbuka ya rasulullah, rasulullah ya isa haka, yana ta tafiya, yana ta yi, yana rasulullah ya isa. Annabi bai tsaya ba sai da ya je taron munafukai suka ce yau annabin nasu ya haukace. Sai ya ce Aliyu, ala na balagtu ma balagtu min la ilaha illallah. Tunda aka ce na haukace, to yanzu ne zikiri ya kai inda ya kai. Ashe ba ce maka mahaukaci ba kai inda ka kai ba da sauranka, domin shugaban zakiran duniya waye? Annabi Muhammad. Waye kai shi zikiri? Waye kai shi sanin Allah? So da haka wallahi yan uwa, wannan gaba ta zikiri da muke, mu tsaya tsayin daka mu ci gaba da zikirinmu. Malam, yanzu dan Allah, dan wani baya son abu kai sai ka ki komai kyan abu. Yanzu dan Allah, don Allah jama'a, an gyara fate-fate, an yi shi na fatan ma irin na shinkafa, kuma ana haɗe kuma fatan aka sa mishi hanta, aka zuba nama, aka gyara shi, ba irin fatan ka ba, fatan su can da ake ya haɗu sosai. Sai aka zo aka aje wannan fatan, komai ya haɗu, ga nama ga komai a cikin fatan, in ma kashi kake so akwai kashi. Sai aka zo aka aje, sai agwagwa ta zo, ga fata ga fate, wanne za ta sha?
Yaushe za ta sha fate mai nama? Kwata za ta sha. Ita ina ruwanta da fatanka. Amma kai da kake da hankali, agwagwa ta je ta sha kwata ta kyala fate mai nama, kai ma sai ka je ka sha kwata, kai da kake da hankali. So da ka ai abincin wani dama ba na wani ba ne, kalmomin da wani yake ba na wani ba ne. Kar ka damu da cewa wani ya ce baka da hankali, baka iya ba. Ka sai ka kalle shi, wani mutum ne, ko me yake cewa, ko me yake faruwa. Yau duniya ga shi ta rikice mana, mun rasa yadda za mu. Wallahi in muna son mu sami yadda za mu, ba magana wai zanga-zanga, zanga-zanga za ta maka fa'ida ne? Ubanka za su ci wallahi. Kana fitowa harbin ka za su, ko ba wanda zai magana. Na ga wani ma ana ɗirkai shi, wai shugaban yan Zamfara, aka ana ɗika ma duka, yana wallahi sai dai a kashe. Da zikiri yayi da ya fi. Wallahi in muka koma muka istighfari, ba abin da Allah ba zai mana ba. In dai muka yi domin Allah, ba abin da Allah ba zai mana ba. A ƙasan da ake ce iyayen annabi ƴan wuta, wannan ƙasan ne kuke sa zuciyar za a zauna lafiya? Wallahi sai an sakatar da masu irin wannan munanan maganganu, waɗannan munanan kalmomin ba za su bari ƙasa ta zauna lafiya ba, ba za su bari duniya ta samu natsuwa ba. Bayan da za ka yi ka zo wanda duk wanda ke da hankali, Kirista ne fa, Kirista na yi ta tutura mutane, ya zo ya ce to shi su Kiristoci ne, dama sun tsaya ne su gano wai wane ne Annabi Muhammadu nan, domin su ba san shi ba, suna so su gano shi ne su bi shi. Amma kuma yanzu an ce da maman shi da baban shi suna wuta. To shi ne ake son su bi wanda bai iya shigar da baban shi da maman shi aljanna ba ne zai zo ya shigar da mu? Sun yi magana mai kyau ko ba su yi ba? In dai iyayen annabi za su je wuta, to kai ka zo ka bi Annabi Muhammadu? So da Allah, yan uwa, masu irin wannan maganar kowai su dawo su ce su musulmi ne, ba yadda za ka yi kai wannan kalmar ka zauna a musulunci, kai ya kake bai yiwuwa. Ai masu haramun alaihin nar kalba a hafa zuciyar masoyin manzo Allah, masoyin annabi ba zai ji wuta ba, balle wanda ya yi shi. A duk duniya akwai mai son manzo Allah kamar mahaifiyarsa? Akwai mai son manzo Allah kamar Sayyidina Abdullahi? Kai ka kai son su? Wane ne ya fi son ɗa kamar iyaye? To sai kuma duk soyayyar da suke yi, su ba za a ba su ladan soyayyar ba. Ka san mahaukatan mutanen nan, zato suke da sallah da azumi da kakalan karatun Alkur'ani shi ke shigar da mutum aljanna. Ai da karatun Alkur'anin ka, da wani kakala kakalan ka, da wani kankan barewan ka a sallah, da wani kankan tarewan ka, wallahi ba zai kai ka aljanna ba sai in kana da soyayya. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha jasadu kullihi wa idza fasada fasada jasad, ala wa hiya qalb, ala wa hiya. Mu annabi a zuciyar mu yake, a jinin mu yake, ba a bakin mu yake ba, ba a baki ba ne, yana zuciyar mu, yana jinin mu. Wallahi irin waɗannan abubuwan da muke yanzu na zikirin nan, wallahi wannan zikirin zai amfani Maskawa, zai amfani Ɗalaji Ward, zai amfani Laurin Local Government, zai amfani Najeriya, zai amfani duniya, zai amfani duniya. Wannan taron wallahi zai amfani duniya. So da haka muna tawassuli da wannan taro, Allah ka ba Najeriya lafiya, Allah ka ba Najeriya lafiya. Amma hakika kamar yadda aka yi ta mita ana maganganu, babu shakka wanda suke riƙe da madafun mulki wallahi su shiga taitayinsu. Dan yanzu an fara gano cewa in za a yi zanga-zanga suna tsoro, an gano. So da haka ni abin da muke faɗa abu ɗaya kawai, wallahi abu ɗaya da za a yi shi a Najeriya za a zauna lafiya. Abu ɗaya tak, duk aje sauran, a dawo da tallafin man fetur, komai zai dawo ya tafi daidai. To amma ba ka zuwa ka cire tallafi kawai kana tafiya da sandan ka fa kana dogarawa, sai wani ya zo ya ce kai kai kai, ai ta kusa karewa, wawan ina ne ka yadda ita yar, to ba ni wata mana sannan yar, amma sai yadda na nuna kuma baka ban wata ba a karɓar kala zai yiwu? Ai gane dai kamar da wannan lallaba. So da ka da kafin su cire subsidy na mai, a ce sun tanaji wani abu wanda zai maye gurbi, ba tare da bai zana cewa za a ba da tirela nawa ne da kowane state za a ba da tirela 20, ba abin da zai ba, talaka ma ba zai gani ba. Kai za ma ka je gurin da ake yi, ba abin da zai yi. Wallahi muna kira da babban murya, na tabbata a live ɗin nan da muke yi mafi yawansu suna gani, dan duk karatuttukan muka haɗu sai ai mun ga kaza, ai mun ji an ce kaza. So da haka wallahi in ana son Najeriya ta zauna lafiya, a dawo da tallafin mai kawai, duk sauran abubuwan za su gyaru. Wutar lantarki waye? To wutar lantarki su yan bariki ne dole a wajensu, mu lagwanin fitila ma ya fi mana shi.
So da to me zai mana yanzu mu ne da lokacin gama rabon mu ma da wutar lantarki ba, amma wannan tallafin man ana maida shi to komai zai dawo daidai. Allah ya haska musu, Allah ya haska musu, Allah ya haska musu, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu juriya. Ba zan tsawaita ba saboda yanayin lokaci, amma bari in faɗi wani kisa ƙwara ɗaya. Duk wanda yake da dukiya ya sani Allah ya bashi nauyi, wanda yake da talauci Allah ya bashi nauyi. Kai talaka ka sauke nauyinka na talaka, ka riƙe talaucin nan daraja ne. Bari ku ji wani bawan Allah a Yemen yana da dukiya, ba wai irin kuɗin nan kaɗan ba, dukiya sosai, dukiyan ba ta wasa ba ce. Sai ya tara ya'yan shi su 13. Allah ya ba shi ya'ya 13 duka maza. Sai ya ce musu, da Allah ina son a cikin tun kafin in mutu wane ne zai yarda ran da na mutu a sa shi an sa na a kabari ya zo ya taya ni zama na kwana ɗaya, a buɗa mar gurin da zai sha iska dan ni na mutu. In ya kwana gari ya waye, dukiya na a raba ta biyu a bashi da yanzu dai lafiya na lau, amma na san ajali ya gabato. A raba dukiya na biyu sai a bashi rabi. Duk wanda ya kwana ɗaya tare da ni a kabari. Sai ya yi suka ce, "Eh baba, ai a dai nemi wani garaba kallahu ba za su yarda ba ko baba gaskiya ina." Duk yaran da suka yi sai ya shiga cikin gari, sai wani mutum shi sana'an faskare ke da ya je ce, kai, dukiya irin nawa ne, gaskiya zan jaraba, gaskiya zan jaraba, wallahi zan jaraba. Sai ya je ce shi ya yarda. Aka je gaban sarki aka yi rubutu, ka yarda? Ina yarda. To shikenan, ana Nana nan bawan Allah ko sai rasu. Da aka zo janaza sai aka kira wannan mai faskare, kai mai faskare, Alhaji fa ya rasu. Ya ce alhamdulillah, dama ita nake jira. Aka zo aka gyara Alhaji, aka sa shi a kabari, mai faskare shi ma ya zo ya shiga. Sai ya ce, da Allah in na shiga, gatari na ku zo ku dora akan kabari, kar a je mun da gatari na ko ina. Yace aka ce ba damuwa. Aka ɗora mai gatari shi, aka binne sa, aka buɗe mar gurin da yake shan iska. Da ya kwana ɗaya aka tona, yana tashi sai ya zari gatari shi sai gida. Kwana 7 bai zo ya ce ina kuɗi ba. Kwana 40 sai yayan suka ce to su ba sun riga sun raba dukiyar nan. Raƙuma babansu yana da raƙumi ne guda 100 100 sau 1000, sanda 1000. Yana da shanu sanda 1000, yana da awaki sanda 1000. Saboda haka duk sun gama rabo. Yanzu ina mai gatari? Ya zo ga nashi. Yana kuma da zinare 1000, jan zinare. Saboda haka jan zinare 500 nashi ne. Duk sun gama rabo, su sun je sun raba gadon su ma, kawai ya zo ya kwashe nashi. Da ya zo sai ya ƙi zuwa. Sai sarki ya ce a je a nemo shi. Aka je aka nemo shi. Kai malam, ga dukiyar nan bai ce wallahi ba na so. Dukiyar ka rabu da maskare ce ranka yadda da ba aka birne mu a kabarin nan. Shi fa tun jiyan nan ana masa hisabi ne, ya aka yi gina gidan da yake ciki, ya aka yi gadon da yake kwanciya, ba a gama ba. Ni kuma akan gatarin ake tambaya da ina na samu kuɗi na sai gatari, har gari ya waye ba mai samu. Aka yi ce wallahi a jama'a ba wani ce to yanzu dukiya ce ku raba mu wanda suke so, ko a kula kuma ɗaya ba zan ɗauka ba. A banda da gatari na ma in je ban san kwanukan da za a ga mai samun gatari na ba. Gatarin shi to kai kuma babur ɗinka, motarka, gidanka, ko rigunanka, takalmanka, gonanka, kila ma har ka ci iyaka, ana bala'i da kai, dole sai ka ci iyaka, nan ne iyaka, ana masifa da kai. Annabi kuma ya ce wanda ya ci iyakan gona ko da hoge ɗaya ne, alkiyama ta taso za a yanko tun daga sama har ƙasan bakwai, tun daga wannan ƙasan har ƙasan bakwai a ɗora maka zo tashin alkiyama da shi. Ina ga wanda ya cinye gonan wani, masifa ai ta kai. Wallahi mai gatari ya ce wallahi gare ya kare da gatarin nan ya fi mishi sauƙi da zama. Saboda kar ka ga kana da talauci, Allah yana son ka. Allah bai baka talauci dan baya son ka ba. Allah bai baka dukiya dan baya son ka ba. Cire haƙƙinta, ba mutane, ba gwargwadon wanda zaka ba. Ba in kai ta boyewa, kai ta boyewa, ba ƙarami ba, alheri ne. Shi Malam Mustapha mai diwani, duk abubuwan da ya zo ya tsara mana na diwanin nan, kai daga jin diwani kai ka san ta wuce wasa. Kai.
Ka san ta wuce wani mutum ya zo ɗan baka-baka mutum ya karanta ta ma, ba wai ya rubuta ba. Ai a rubuta diwani haihata wa hasha, ai duniya ta kare daga Shehu Ibrahim. Ai daga Shehu Ibrahim alƙalami ya kaɗe. Wala sai dai ka zo ka ɗan rubuta da mummunan abin da za ka yi, amma an wuce. Malinta ta kare, karatu ya kare, sai dai a zo a yi wa to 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 mu je gaba ko mu je gaba, ai ba karatu ba. Ya kamata mu tsaya tsayin daka, mu karɓi ɗariƙa, mu karɓi ɗariƙa. Da girma sarki, Allah ya saka da alkhairi. Babban limamin mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, na'am.
Ina roƙon a ja kunnen yara matasa masu barin
Kuma kai ga ka da rawani, amma wani suman ya fi girman rawanin ka. So abinda malam yake magana shine samari su kiyayi barin suma da yawa, su riƙa kansu suna gyarawa. Shine abin da dattijo ne yake mana magana. Wato kun ga musibar da yake damun mu kullum, dattawa ba su sani ba, dattawa ba su iya ba. Da zamani da ya kai wani lokaci, an kai lokacin da dattawan an sa su dole su yi shiru. To da haka wannan shawara da malai bayar a lura da ita, tana da fa'ida a wajen mu ƙwarai. Mu zama mutane masu tsafta, mu zama mutane masu kula. Waɗansu ma suna aje sunan mai da sunan su kan hakika. To mu a fahimtar mu da ɗariƙa, da yake mu almajiran ɗariƙa ne, ba malaman ta ba ne, ban san dai malaman kai, malaman ma kai gidan Shehu Ibrahim ɗin ma sun ce hakika ba musulunci ba ne, ba shari'a ba ne. Dan hakika ba musulmi ba ne, mutumin da zai mai da matan mutane matan shi, wai komai a nan ne, kuma kana ma da shi ba zai ƙyale ka. Amma ce komai Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Waziri, a gaida shugaba idan an isa. Sarkin Maskawa yana ma shugaba fatan alkhairi. Sarki Malam Mustapha mai diwani, gaskiya Sarkin Maskawa ya ji daɗi, dan na ga lokacin kana yi, da yake shi ma zakiri ne, tun kafan na motsawa sai na ga jikin na motsawa. Wai sarkin musulmi na ɗaya ya ce Shehu ya je za a yi zikirin Juma'a a Sokoto, sai ya ce, "Shehu, don Allah in ka zo a zikirin ma yaran garin nawa, yara sun kusa lalacewa. Ka ga mutum yana ta zikiri rawa rawa, ba zikirin ba, ana ta rawa." Ya ce a za a yi. Sai Shehu da ya ba musu sai sarrafa. Da ya zo aka zauna, ga Shehu ga sarkin musulmi. Ha ba Dr. Hadi ya zo fa ya barke da zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ga sarki na haka, ina haka, ina haka. Sai Shehu ya taba shi, ce kana ya ce kai ba rawa ba. Ai da ya tashi sai majalisa ya ce, don Allah maganar rawar zikirin nan kar a yi. A to an yi za ta hada da shi. Ai in kaga ba a motsa ba, ba a taɓo abin da ake so. Wastajli bi zikr sada al-karim fa innahu qad jaa baituka. Ai in dai aka zo kai baka san ma lokacin kana motsawa ba. So da haka don Allah a karɓi ɗariƙa, a karɓi ɗariƙa, a karɓi ɗariƙa, a karɓi ɗariƙa. Na ga wani ya turo min wata tambaya ta WhatsApp ɗina, ban san ko a ina yake ba, dan na bi ta Truecaller samu sunan shi ban samu ba. Yana ce mun ya halatta za a kai gawa makabarta a je da zikiri. To ban sani ba in kila yana nan ne ko yana wani yanki ne, dan kila ne ya zama kila nan ko wani gari. Zan ne ta yi duk inda na je, halal ne, halal. Ai la ilaha illallah nan yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. La ilaha illallah, shi wannan gawan ya saba da ita, sai aka raka shi da ita, sai aka birne shi da ita, sai masu tambaya suka zo, zai yi wuyan faɗanta? In ka duba Riyadu Salihin, Abdullahi dan Abbas yana ga wa ƴan uwansa sabai, ce idza da fantumuni, in kun birne ni faƙi mu haula kabari, ku ɗaya gefen kabari na ku ta karanta abubuwa ina ji, hatta walimu ma uraji bihi rasul rabbi, har in samu abin da zan gaya wa manzannin Ubangiji. Mai la ilaha illallah a duniya ya je kabari ya ji ana la ilaha illa, kabarin ma zai fara motsa, dan abin da ya saba da shi ne.
Babu wani illa, sai dai ma alheri. Babu illa, alheri ne ma a raka gawar da la ilaha illallah. Ban sani ba kwanan ne mun raka wata dai a Sigau, a ina ne, ina ne Alai Bashir Dan Jaba, ita ma da zikirin aka kai ta, kuma zakirin mai muryan gaske. To ko ta can ne abin ya zo, ni dai kawai na ga tambayar ne, kuma na yi tun kola ban gane sunan mutumin ba wanne garin. So da haka dai ko ina yake halal ne, ba haramun bane. Allah ya sa mu muwafaka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tara mu da salamu da aminci, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Fatiha da salatul fati.